Kakas. Bari in je in wanke maka.
Salihu, me kake a nan tun ɗazu nake ta neman ka ban ganka ba?
Na kan shi yayi datti ne, sai na ɗauko zan je in wanke masa.
Kayan wannan ƙazamin tsohon? Kayan da yake da duk ƙwarƙwata zaka ɗauka ka ce zaka wanke? Me zaka wanke?
Eh, ni ba ƙazami ba ne. Ke hajiya gani gani, yanzu ni ne kike gaya wa wannan maganar? To bari ɗan nawa ya zo in gaya masa. Ai in dai wanki ne zan sa shi ni ma ya mun wankin.
Ɗanka ai shi ka haifa. Wannan kuma ni na haifa a cikina. Wata ɗai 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 har wata 9 da kwanaki na riƙe cikin shi. Sannan na tsuguna na yi naƙudan shi na haife shi. To sai ka bari idan ɗan naka ya zo uban shi kenan. Ka ba shi kayan ya wanke maka, amma ba dai ɗan da na haifa a cikina ba.
Eh, gaskiya ne. Zan ku sa shi ya mun wankin. To ni na rasa ma wannan ɗan nawa ina ije ya ɗebo wannan ne. Ina ije ya ɗebo ki ne ma?
Ɗanka ya je ya ebo ni, to ai an bar kari tun ran bani. Idan ɗan naka ya zo sai ka sa shi ya sake ni. Ka sa shi ya sake ni in bar gidan nan sai me? Ai ko yau kasuwa ta watse ɗan koli ya ci riba.
Haka ne. To ba laifi. Kai ɗanta na gode. Ba laifi, bari ya zo zan sa shi zai mun wankin. Ga kinan kina tafiya sai ka ce burkutu.
Ki bar wannan maganar mama.
Kai kuma za ka wuce mu tafi ne ko kuma ina magana ka tsaya kana kallo na? Eh, wuce mu tafi. Mara kunya kawai. Zama da uban miji ma ko zama da wahala, ya je ya kawo min tsoho duk majina duk ya duk furfura ya kawo min gida.
Ya gani gani ba sa da ke zami ba. Kaga matan nan? Ta sa ni a gaba. Gaskiya hankalina ba zai iya ɗaukar zama da ita ba. Yan tsummo kara na baiwa shi wannan jikan nawa ya ɗan wanwanke mun. Matan nan ta zo ta sa shi a gaba. Wai ni ƙazami ne, a cikin ƙazantata zan zo in ɗebo ta ɗebo wannan kayan zo in mun wanki. Ta karɓi wankin ta watsar.
Kai.
Na rasa inda zan sa kaina.
To ai wace irin mata ce wannan ne? Me take nema ne? Me ka tare mata?
To abun baƙin ciki shi ɗan na wannan mata ta fi ƙarfinsa. Yadda ƙasar raƙumin jeji haka take jansa ragagaga. Ya riga ya zama shirme, ko ina tafiya yake. Idan ta gifta masa wata igiya haka ta ce kar ya ƙetara ba zai ƙetara ba. To na rasa inda zan sa kaina. Shi yasa na zo nake gaya maka. Kuma wani abun baƙin ciki, ita wannan 'yar shegiyar yarinyar tata da suka zo suka sa ni a gaba kamar za su dake ni. To don haka ne na zo in gaya maka ka ji da kunnenka. Ni ba zan iya ba, ba zan yarda da wannan ba.
Gaskiya ne. Ni ban taɓa ganin makirar mata irin wannan ba a rayuwata. Kana mahaifin mijinta, ai kai ya kamata ma ta daraja ta mutunta. Kai ya kamata ta girmama ta biyayya. Amma kuma kai ne mutum na farko da za ta gani a rayuwarta wanda za ta wulaƙanta ta ciwo mutunci.
To.
Allah ya dawo da shi. In ya dawo, Allah ya dawo da ɗan naka, ka gaya masa ya san matakin da zai ɗauka.
To shi ba iya magana zai ba.
Sannu baba.
Haka. Ai duk ina jin abin da kuke faɗa. Wato ni ne mai gadi ko? Ka to za ka durƙusa ka gaida mai gadi. Ke kuma banda shashasha ce ke, duk samarin garin nan kika rasa wadda za ki so sai wannan ƙazami tantagarya.
Me kika gani a jikin wannan?
Kakus kenan. Kai baka fahimce shi ba ne, bai gane ka ba ne, kamar uzuri kai kuma ka bashi abu.
Ya haƙuri baba.
Tashi. Bai san ni ba ne da can lokacin da ya soma zuwa gidan, me yasa biki ce ni kakan ki ba ne? Sai yanzu kuma zai zo da durƙusa mun.
Kakus kenan, gaskiya kana shiga gona na da yawa, kai ka riga ka gama tsufa, dan me zaka ringa shiga rayuwata? Ni gaskiya abin nan ya fara isa na, haɗaɗɗen gaya irin wannan ka kalle shi a gabana kuma ka ringa tsitsire mishi, gaskiya ni.
Iyo, ni yanzu wato jifan ma ya shige kan kowa ya zo kaina. Kai, daga yau sai yau. Kar in sake ganin ka a layin nan ma, ba ma gidan masu gadi ba. Wanda sake ganin ka ranka zai ɓaci. Shige ka tafi gida.
Na shiga uku. Gaskiya wannan hukunci haka ka yanke mun hukunci ba tare da shawara ta ba, ni gaskiya ba zan iya rabuwa da shi ba.
Yanzu ne kike gaya wannan magana? Shige mu je gida.
Ma da waya.
Kai, kwallon sake jin magana ka ranka zai ɓaci.
Ka yi sa batun ruwa. Allah dan kai ne.
Idan na sake ganin ka a wannan layin ranka zai ɓaci. Kai dan
Haba Salihi, duk abin da nake fa a cikin gidan nan dan ku nake yi. In dan kaina ne yaushe zan zauna ina wahalar da kaina? Musamman ma kai da ka mai da kanka sha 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 kake biye wancan ƙazamin tsohon. Haba, kai ne fa kafafuna a cikin gidan nan.
Mama, ba haka ba ne. Kin ga ya kamata kaka a dinga kyautata mai. Domin in ba haka ba, ba zai san wannan abin ba.
Umma, Umma, tuntuni nake ta neman ki tun da safe na dawo, an mun wulakancin da ba a taɓa mun ba a rayuwata ta duniya. Umma, ya ci min mutunci, ya wulaƙanta ni a cikin mutane. Mari na ma yayi. Kin gani Umma, marin ma ni bai dame ni ba. Kin ga zagin Bobi da ya riƙa ya dinga tsitsine mashi, wai banza ƙazami jaki katon banza gashi baƙiƙirin. Wai duk samarin da suke a garin nan ban ga kowa ba wai sai Bobi. Yanzu Umma ya dace kuma wallahi dan ya ga ba kya ɗaukan mataki ne akan abubuwan da yake shi yasa kullum yake yi.
Ki banni da shi.
To ai marin da ya miki ya miki daidai ne. Saboda kaka abin da ya miki tarbiyya ya koya miki. Bai kamata ki tsaya akan hanya kina irin abin da kina yi. Kuma Bobi da kike faɗa, ai Bobi ba mutumin da za ki tsaya kina soyayya da shi ba ne.
Ni kake ma wannan renin?
Kika mare ni? Ni kika mara?
An mare ka. Idan ka ji zafi karama a kaina. Sha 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 mara kunya. Banza, ta cika fita ka bani kuɗi. Wawa kawai mara wayo. Kai, kai. Ni dai wallahi da a asibiti na aihu ko sai in ce an canja min yaron nan. Dan ga baki ɗaya baya yin abu kaman jini na.
Umma, ni yanzu ba wannan ma. Umma, yanzu ya zan yi idan Bobi ya daina zuwa? Ni kan na shiga uku. Wallahi ya ci mishi mutunci Umma. A cikin mutane yake ce mishi wai kazami, wawa, bakin kirin, wai katon banza, me zan yi da shi, duk samarin da suke cikin garin nan ban ga kowa ba sai shi.
A'a, ki yi haƙuri. Babu abin da zai same ki. Ki banni da shi. Yaƙi faɗan zamba ne. Kina ganin zan fito in nuna ma duniya cewa ga abin da nake so da shi? Kar fa ki manta shi ya haifi mahaifinku. Sannan ku kuma aka haife ku. Zan fito in nuna ma duniya cewa na tsani mahaifin mijina? A'a, ba a haka. Ki yi haƙuri, ni na san matakin da zan ɗauka. Ki yi haƙuri. Ki daina kuka, ya isa, kin ji?
Har za ka fita kenan?
Wallahi ko ina so.
Madalla. Dama ko ina son ganin ka. Yana da kyau a ce ka samu abokiyar rayuwa. Wato matar da za ka aura ko?
Haka ne.
To amma duk da haka dai ina ma sha'awar ka je ka nemi 'yar gidan Malam Dangana. Idan Allah ya daidaita ku, to ina ganin za a samu zumunci.
Ƙarfi tsakaninmu da kakan nata.
To ne da wannan kawo, amma kuma kawo ba wai zan ki magana ka bane, ka san sha'anin mata. Mata sai a hankali, kan je mata kai tsaye ko tana da wani wanda suke nema da shi kuma in je in shiga a samu matsala.
Eh to gaskiya ne, amma shi neman aure ai abu ne na haƙuri, na jajircewa, na dauriya. Sannan a hankali sai kaga kuma an yi nasara. Ni dai fata na dai Allah ya daidaita ku.
To ba da insha Allah zan yi ƙoƙari kuma zan jarraba mu gani in Allah ya yarda ba zan faɗo.
Madalla, Allah ya albarka.
Wallahi ƙarya kike. Ai tun da dad baya gidan nan, to kaka shine mai hurumi a wannan gidan. Shine mai ɗaukan nauyin rashin lafiya da lafiyar.
Wa ya gaya maka haka? Ko kaga kai Umma tana mishi biyayya ne? Wallahi ba wani biyayyan da zan masa.
Saboda Umma ba ta mai biyayya, mu sai ba za mu yi biyayya.
Salihu, ina abincin ranar nawa?
Kaka, na zo zan kama abinci take cewa yau ka ƙoshi.
Ke? Haka muke da ke na ƙoshi?
Eh, haka na faɗa. Baka da abinci a cikin gidan nan yau.
Ke ce yunwa a ciki na har kika san na ƙoshi?
Sai mun yi haka da kai. Ai ba sai mun yi haka da kai ba. Kai ka kuska fiye ma ci. Ka ci da safe, ka ci da rana, ka ci da daddare. Dan Allah ka cire abincin rana, ba za ka ci ba.
Kai, Salihu, ku je ku kamo abinci. Ku je ku kamo abinci na nace.
Abincin yana kicin.
Ku je ku kamo abinci.
Abincinka? To baka da abinci a cikin gidan nan, ka ɗauke wa kanka kwanan abinci a cikin gidan nan.
Na ɗauki kwanan abinci na gidan nan?
Ƙwarai.
Ni ɓarawo ne?
Ai ko baka ɗauka da sata ba. Ka ɗauka da marin da kawa mamiyo. Za ka mare ta ne a cikin gidan nan barka ban hukunta ka ba? To ba za a bada abincin ba.
Mama, bai kamata kina maka haka ba. Mu an faɗa mana a makaranta mu dinga girmama na gaba. Yanzu kina koya mana wannan ɗabi'a da tarbiyyar nan, mu ma mu dinga motsa abu da kenan.
Kin ji ko Umma? Wai cewa yake ba kya koya mana tarbiyya. Haka kullun yake faɗa idan ba kya nan. Yau gashi rashin kunyan ya kai har ya faɗa a gabanki.
Sannu ubana. Sannu ubana nace. Ina magana kana mayar mun? To na ji. Bari in gaya maka. Wa'annan ƴaƴana ne. Ni na haife su, ba kai ka haife su ba. Sai ka bari idan uban nasu ya dawo wanda ka haife shi, ka yi iko da shi, amma ba wa'annan da na haifa a cikin gida. Ina magana kana kallo na? Eh? Ina magana. Ba ku kuke da
Har ki mare shi, kuma haka ne mana. Ina tarbiyyar take? To, ke ni fa ɗana ne ya aure ki har ya haifi wa'annan. Ba dan ɗan nawa ya aure ki kin same shi ba, ya samu wa'annan jikokin nawa.
Wannan jikanka ne ko? Ni kuma ƴaƴana ne. Ni nake da iko a kansu. Ku wuce mu tafi. Ku wuce. Wuce mu je. Bari ka ji in gaya maka. Ka kiyaye ni a cikin gidan nan. Yanzu kenan na fara maka gacin kuma a tafin hannunka. Tunda kai ka ce baka ci, mai shiga hurumin da ba nashi ba.
Ke, kin gama yawo. In dai ni ne, kin gama yawo. Kin ballo kura a gidan.
Naga ka zo min ne da wasu irin kaya kamar wani ba gidaje. Ka ɗauko wani jiki riki-riki ka zo min wani wai kaza kaza.
Amma na zo gurin ki na ga kina ta wani irin kallo na.
Ban tuna na gayyaci wani haka a gidanmu ba.
A dama ba wani abu bane, kakanki da kawuna su suka umarce ni da in zo wajenki saboda mu samu danƙon zumuncin su ya daɗa ƙarfi sosai. Shi isa. Kuma bugu da ƙari shine ina so na aure ki ne.
Kawunka da kakana su suka baka shawara?
A'a. To, gaskiya an dai yi.
Amma da a ce ka gaya mu tun kafin haka ta faru, a gaskiya da ba soma ba. Mamiyo ta riga ta zama tattagaryar ɗan iska.
To ni ba abin da ya dame ni da su. Shawarar zuciyata nake bi. Kai tunda har sun same ka ne suka gaya maka, har ka ɗibo jiki ka yadda da cewa idan ka zo har zan iya sauraron ka. To wallahi ka yaudari kanka. Dan ni da zuciyata nake amfani.
Umarninsu na bi. Wallahi.
Kai, bari in gaya mama, gidan ma gaba ɗaya ni ma so suke su kore ni.
A'a.
Ba sa shiri da ni, ba na shiri da su.
Subhanallahi.
Abin ya riga ya zama na haka, ya shiga da ka.
Gaskiya ne.
To a tafi da ka ɗin.
Bari mu gani. Idan na je na yi shawara da zuciyata, duk abin da zuciyata ta bani, sai na yi shawara. In za ka iya dawowa nan da kwana 2, bismillah. In kuma ba za ka iya ba, kai ka sani. Sai an jima.
Mamiyo ita ce matan da zan aura. Idan ka sake zuwa wajenta, zan maka abin da ba za ka taɓa manta da ni ba. Kana ji na? A kai baka isa ka hana ni in neme ta. Abin da kace kenan?
Wallahi na je na mata magana. Ko da saurare ni. Wallahi bata daga ta kalle ni ba. Balle ma ta san na mata magana.
Yanzu tana ina? Alhamdulillah, ya kana.
Wai menene ake ta wani damuna ne?
A'a, ba ta kula miki aka ba. Yanzu ke Mamiyo, ni ne na aika ki zo, sai kin ga dama ki fito ko?
Kai yanzu ma an gaya maka kiranka na zo yi? Wucewa zan yi. Ina sauri zan fita, i sauri ka gaya min menene ni ka.
Gaskiya wannan ba tarbiyya ba ne. Bai kamata ki dinga sanin irin magana zaki.
Da Allah ka rufe mun baki. Ka ku yi magana, ina sauri.
Haka fa. Kin isa. Ba a ƙasa kika ɗauka ba. Mamiyo. Kaga kin ga abin da nake ƙi kenan. Ni ne na turo da shi kawu, na turo su wannan yaro ya zo ya neme ki. Da na san haka al'amarin yake tun farko, da an gaya mun komai da bai faru ba.
Wai neman aure, wannan neman aure ko neman wahala? Ni me zan yi da wannan? Ni da an yi shawara da ni ma ina zan kai wannan bagidaje ɗan ƙauye irin shi. Ni wannan yayi kala na ne? In ba ma ana ni da niyan tozarta ni ma da wulakanci a ɗauko wannan bagidaje ɗan ƙauye a ce wai ni ya aure ni? Shawarar da kuka yi, da ma shawara kuka je kuka yi aka wargaza abin nan, ni da ya fi min alkhairi.
Dakata ki ci. Wallahi in kika yi wasa har ki mutu ba za ki samu saurayi kamar wannan.
Taɓijan, aniyar ka tafi ka, wallahi back to sender. Kai ɗin banza, ya za a yi kamun wannan bakin?
Ba to sanda, ai ke ce ba to sanda.
Ka kusban da lokacin ku da zama za ku yi bincike.
Ina wani back to sanda, sha sha sha. Da za ki samu kamar wannan ɗin bakin goda Allah ba. Tun da halinki haka yake.
Yanzu kaka, In ba idan dan Allah in ba sake suka samu ba. Yanzu kaka, wannan shiga ta yi kama da shigar 'yar musulmai.
Kai, wannan taku ta riga ta shanye ɗana, sai abin da ta ce masa. Ya riga ya zama soko bigidaje, sai idda ta juya shi kamar masa.
Ka dinga musu addu'a.
Ina yi, amma ita kam addu'a ma ba za ta same ta ba. Uwar taku ba, amma kai kar ka yi hali irin na wannan ba ta sanda ɗin.
Ina jin ka baba. An ce kana son gani na.
Eh, Hajiya gani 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 da fitowa. Na zo ne in gaishe ki kuma in baki shawara. Ki taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ki. Yarinyar nan na gaji da ganinta a gidan nan. Kuma ba na son in riƙa ganinta a ƙofar gida. Me zai hana wannan yarinya mu rugungunta mu mata aure?
Haɗa ta da mijin da take so na aure. Wannan shine na zo in baki wannan shawara.
To baba, da ina wani abin zaka faɗa, kaga na tsaya na saurare ka. Ai da na ji ka ce ka gaji da ganinta, dama amsan da zan baka sai in ce to ka kashe ta ka huta. Amma tun da magana ne na aure, kaga baba, gaskiya shishigin da kake min a cikin gidan nan ya ishe ni. Wato masifan mata tashi daga kaina ta koma kan 'ya'yan ciki na? Ita kuma yarinya karama me ta sani? Me yarinya karama ta sani har da za a sa ta a kiyayya? Haba baba.
Babu abin da ya tsole min ido. Sai dai kin riga kin san dukkan abin da kike so ina son sa. Kuma ba zan so in ga wani abu a ce na zuba ido a kansa ba. Duk abin da zan gaya miki na alheri.
To alhamdulillah. Baba, kaga abin da kake min fa, baba ka fita a ido na a rufe. Gaskiya shishigin da kake min a cikin gidan nan ya ishe ni. Ai zaman gidan nan ita ya kama ba kai ba. Gida gidan ubanta ne. Kai ko zuwa kai. Zaka iya tattara naka naka ka bar gidan nan. Gaskiya baba ka daina min shishigi. Baba ina jin kunyan ka fa.
Ɗan kuka mai jawo uwa jifa.
Mamiyo! Mamiyo! Tsaya mana da Allah.
Ka bani mamaki. Wani irin in yi haƙuri? Wallahi tallahi ban taɓa tunanin yadda nake da kai har zaka nemi ka ce zaka yi lalata da ni ba. Ba tare da na zama matarka ba.
Haba da Allah. Ni na haka ne dama dan gwada ki.
Gwada ni? Gwada ni fa kace duk irin soyayyar da na nuna maka bai ishe ka ka yi tunanin ina son ka ba har sai ka gwada ni ta wannan hanya.
Yanzu ne na tabbatar da cewa kin samu tarbiyya a gidanku. Kuma iyayenki sun yi ƙoƙari. Kuma yanzu ne na tabbatar da ke ce matan da ya dace a ce na aura. Ki yi haƙuri Mamiyo. Na tuba.
Na gode ma Allah da ya sa ka fahimci haka da wurwuri. Ni zan wuce gida, mu je ka raka ni.
Ga wani abincin kai sauri ka ci, ba ta sani ba na kawo. Sani.
Zo nan. Zo nan. Wato kai baka jin magana ko? Eh? Abincin ma har sai ya tura ka hungo, karɓa. Karba. Wuce. Wuce ka bani guri. Ba za ka tafi ba? Ba za ka tafi ba sai na
Haba Hajiya. Tun safe fa ban ci abinci ba fa. Tun safe ban ci abinci ba. Yanzu an kamo abincin zan ci kuma Hajiya shi ne. To wallahi sai mai gidan nan ya ji wannan labari. Ɗana sai na gaya masa.
Na gode wa Allah baba. Duk abubuwan da kake shiryawa a gidan nan Allah ya fara tona asirinka. Baba ɗan nawa ma sai ka raba ni da shi? Ɗan da na haifa a ciki na sai ka nuna min makircin tsofi? Ka raba ni da shi? To alhamdulillah. Baba sata ma ka fara koya wa ɗana ko? Satan abinci tun yana yi a cikin gida har sai ya je ya yi a makwabta. To Allah ya tona asirinka.
Hajiya. Gani gani. To wannan abin da kika yi mun sai mai gidan nan ya gani. Kuma sai na gaya masa. A ce ban ci abinci ba tun safe an kawo abinci zan ci, kin zo ki ƙwace.
Bari ka ji in gaya maka baba, lokacin da mai gidan nan zai ɗauko kai kaka cikin gidan nan, bai ce zai ɗauko babana ya kawo shi cikin gidan nan ba. Cewa ya zai ɗauko baban shi ya kawo. To don haka ni bai auro ni baiwa in zo ina dafa maka abinci ina baka kana ci.
To ki cokalin ki ba ki tafi da shi.
Kai, zo nan munafiki. Ina za ka je?
Mama, zan kai ma kaka biredi ne. Na ga tun safe ba a bashi abinci ba, kuma har rana ta yi.
Ok, shikenan. Dama an kawo shi an ajiye maka shi a cikin gidan nan ka rinka ciyar da shi ne? Kai, duk munafurcin da kake kullawa a cikin gidan nan, wallahi ina lura da kai. To bari ka ji in gaya ma, idan ma wani abu tsohon nan ya baka ka sha, na fi ƙarfin ku. Wallahi ni na haife ka ba kai ka haife ni ba, na fi ƙarfin ku.
Mama, nawa ne.
Na ji, na san biredin ka ne. Ba ni, ba za ka bani ba? Bani. Mara kunya kawai. In na sake gani ko ni da kai a cikin gidan nan. Buɗe ka ci, buɗe. Buɗe. Oh, munafiki. Ashe dama kana son ci? Ka ɗauko za ka kawo tsoho a ɗaki? Ya yi rigingine ba aikin komai? Zo ka wuce ka bani guri. Zo nan. Baka kai ko? Baka jin magana. Wuce ka bani guri. Kai! Gaskiya ni wannan tsohon ma ban san da me ya shigo cikin gidan nan ba. In haifi ɗa a ciki na yana neman ya juya min. Lafiya ƙalau. To, har ka shigo gari ma kenan. To, alhamdulillah. Allah ya kawo ka lafiya. A'a, yara suna nan ƙalau. Baba ma lafiyar shi ƙalau. A'a, wallahi muna nan muna zaune lafiya abinmu da baba. Baba ko irin rikicin tsufan nan ma baya yi. To shi kenan. A'a, ba alƙawarin da zan ma kai dai sai ka zo. Sai ka zo. To shi kenan. A'a, ai idan har ina gidan nan kar ka damu, kaman kana nan ne. Haba, ba abin da zai faru. Kai dai kawai sai ka zo. A'a, kar ka cika ni da surutu, sai ka zo kawai.
Baba, an yi mutuwa a gidan nan ne? A gidan nan ne? Me ya faru ne, baba?
Ko ba yi mutuwa ba, ai an yi ƙanin mutuwa. Kana da mata kullum faɗan yau daban na gobe daban, da ita da yadda da na ɗaura suka yi za su yi min duka a gidan nan.
Duka?
Wai jika na Sale, na ce ɗebo wanki na yi min, matan nan ta zo ta ɗebi ɗan tsummokarar na ta watsar. Na yi magana kuma wai za a dake ni.
Yanzu ita Hajiya gani gani ne suke ta maka wannan abun, baba?
To abinci ma rabona da in ci abinci yau kwana na 3 a gidan nan.
Kwana 3?
Tana nan ai.
Ina zuwa baba, ina zuwa. Abin da ya Kuje. Baba, ka maimaita abin da ta ce ta maka.
Ƙarya zan miki.
Haba baba, baba yanzu saka yadda zaka min kenan. Alhaji, ka duba irin abin da nake wa baba a cikin gidan nan. Ko dabba ce aka ajiye ta a cikin gidan nan a'a lura da ita a bata abinci. Bare baba, yanzu inda mahaifina ne za a ce na mishi haka ne. Baba, gaskiya baka ban adalci ba.
Ko da ke muke mun adalci ba. Ai dabbar kuka ajiye. Yau kwana na nawa ban ci abinci ba sai ka ce kun kina faɗar dabba, ai ni dabban ne a idan ki.
To shi kenan baba, tun da ka ce ba na baka abinci a gidan nan, Alhaji bari ka gani. Gashi wannan ba abinci bane. Wannan ba abinci bane.
Ba ni na ci ba, ɓera ne ci wannan. Ni ban ci abincin ba.
Shi kenan. Na ci. Na ji baba, tun da sakan yadda za ka min kenan.
A'a. Baba, baba.
Wannan ba kayan ka ba ne baba. Wannan ba kayan baba ba ne.
Gashi na gani, gashi.
Ƙarya ne, makirci. Wannan ba kaya na ba ne. Kai.
Ya haƙuri Hajiya.
Naji.
Makira.
Alhaji ka zaɓa. Ko ni ko baba, ko baba ya zauna a gidan nan ko kuma ni in tafi in bar gidan nan.
Ya haƙuri Hajiya, da gani. Ya haƙuri. Baba. Gaskiya ni na yanke hukunci kawai ka je ka nemi haya, zan biya haya.
Eh, bar gidan ko?
Eh, to abin da ya kamata kenan baba. Irin wannan hali haka ki ɗauko mar kayansa kawai.
Kwaso maka kayanka.
Duniyar nan, duniya wato ka fi zan matar ka da
Ga kayanka. In dai tuggu ne da makircin mace baba, yanzu ka fara gani. Ai makirci ma tukunna sai ka shiga duniya. Sai ka shiga can ka je ka tarar da duniya, ka tattara tsummokaran kayanka ka bar gidan nan.
Makira, ba abin da zaki iya bin. Wallahi ba abin da zaki iya bin. In dai gida ne, in dai gida ne, to a riƙe. In Allah ya yarda ni gidan aljanna ba mun same ba wannan gidan ba. Ku je ku riƙe gida, kuma ke sai kin shiga uku. Eh, sai kin shiga uku. Gida dai ni da nake sa zuciya da gidan aljanna ma sha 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 ina tafiya tarfaje tarfaje sai ka ce tukunyar kurkuku. Na bar gidan. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Baba. Baba, ya na ganka a halin da ban taɓa tunanin zan ganka ba.
Na zo shi sallama da kai zan bar garin nan.
Baba, ka je ina?
Yanzu a ce yaron nan maimakon ya bi bayan ni kawai sai ya bi bayan mata ta sai ya kore ni.
Yanzu saboda Allah sai ya kore ka a gidansa.
Kore da daga gidan nasa, to kuma ina amfanin zama a gidan, zaman baki ciki.
Baba, ba za a yi haka ba. Ai zuwa gidanka ma da nake yi nake ganin ka ina samun nutsuwa a zuciyata. Domin na ma kallon tamkar mahaifina yana raye ne.
Allah sarki.
Baba, ba za yiwu ka tafi ba, ka zauna tare da ni.
To.
Akwai ɗaki nan dama ba kowa a ciki, sai ka zauna a cikinka har iyakan lokacin da Allah zai kawo mu.
To Allah maka albarka.
Ɗakin kuma da abokinka ya zauna ne ya rayuwa, ka zauna a ciki baba. Ka yi haƙuri. Wannan wani lokaci ne da Allah ya kawo mu.
To na
Mafi yawan yara sai suka fi girmama matansu, suka fi nuna wa matansu soyayya akan iyayensu. Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. Ka daina kuka da Allah. Ka daina kuka, mu je baba.
Zo last bus stop kenan.
Kwarai kuwa. Yau ne na tabbatar da cewa soyayya na yi tasiri a cikin zuciyarki.
Ka ai faɗa ma ɓata baki ne, kai da ka riga ka tabbatar tun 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 tun.
So yanzu ya kenan?
To yanzu tunda na zo gidanka, abin da ka sani ne ka'ida ne kai ma ka zo da yamma. Ina nan ina jiran ka.
Okay.
Ka zo. Ina jira fa.
Bye.
Salamu alaikum. Ba zan gaji da baka hannu ba a matsayina na musulmi.
Kai ba abokin da zan ansa sallaman ka ba ne.
To ba komai, kullum na baka hannu dai
Ba ka karɓa kuma ba zan gaji da baka ba. Ka dinga sa tsoron Allah da jin tsoron Allah a cikin zuciyarka. Dan na fuskanci kwata-kwata baka tsoron Allah.
Iska yana wahal da mai kayan kara.
Allah ka shirye mu.
Da yana kankani na taimake shi, na ji tausayinsa, na biya mar makaranta, amma yau shi ne ya mutu wala ya kore ni daga gidansa. To Allah, Allah.
Baba, kar ka yi dana.
Ni lafiya lau muka rabu da shi.
Kaga, Malam Buba, ka daina shiga abin da ba ruwanka. Ka daina shiga hurumin da ba naka ba. Ina ruwanka? Mahaifin shi ne ko kuma mahaifinka ne? Zaka zo ka tsaya a gabanmu kana cewa ni wai me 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 me. To ba zai je ba. Ba zai je ba, ni ya hajiya gani gani na ce ba zai je ba.
Hajiya gani gani. Bai kamata ki riƙa faɗan irin waɗannan maganganun ba. Ke da zaki sa mijinki a hanyar da ta dace. Mahaifin mijinki ne fa. Kuma shi aka tozarta aka wulaƙanta a cikin gidan nan.
Malam Ayuba, ya zaka shigo min cikin gida ka rinka wa matata faɗa? Akan me? In ba nan kana aminin ma'aifina ba, ina sai ma na ji dalilin abin da zaka shigo tsakar gidana akan me? Dan Allah dan Annabi, ni ba na son wata damuwa ga hanya.
Allah ya ba ku.
Amin. Amin.
Kana ma wani ce mishi abokin baba, ina wani abokin baba a nan? Ka ce dai abokin shawarar baba, wannan sa'an baba ne?
Wallahi tallahi. Ha kawai muna kallon fim ɗin mu. Waya daidai na muka tsaya a fim ɗin ne.
Inda ta nemi a kawo wannan rikakken dan fashin ya tara fatake a hanya da adda zai sassara su.
Kware da gaske. To mu je ki dan dawo da wajen.
Baba, daga can nake. Na je na same shi. Kuma da Allah baba, abin da nake so ya.
Yadda kuka umarce ni in yafe masa, to na yafe masa. Har yanzu da kai da kai da kawunka ku ne ‘ya'yana. Kai ba su ma da gado na. Ai ba hannu ba, garar da ɓaɓɓiyar kafar kaza ma da wannan da ɓaɓɓiyar kafar kaza gara ita da ɗan ma ba hannun ba.
Baba, ka yi haƙuri.
Me za a yi da me za a yi hali irin wannan? Me za a yi da shi?
Ai haƙuri za ka
Allah miki albarka, je ki kwanta, ina zuwa.
Wo umma, wo umma, Allah bar miki umma.
In ka sake mata magana ni da kai a cikin gidan nan. Je ki kwanta, ina zuwa, ki yi wanka, ga ni nan.
Mama, toshin baki ta baki?
An ba da toshiyar bakin sai me? Munafiki? Ubanka aikin me yake a cikin gidan nan? Baya aikin komai tun da aka sallame shi aiki, sai dai ya zauna ya cike mun guri. Dan kuɗin ma da ta bani kana bakin ciki da su? Wawa sha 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 mara mutunci. Baka san me nake ciki ba kai. Halinka bai yi ba.
Mama.
Sai in kashe ka.
Mama, ina nuna miki hanyar Allah. Mama. Allah ya shirye ku.
Wallahi sai na kashe ki a gidan nan. Kina karamar yarinya ki je ki shawo ƙwaya, ki karyo kan titi, gab gab ki kesa mutane suna kallon ki. Eh, kina zuban min da mutunci a garin nan. Wallahi ba ke ba, ni zan hallaka ki a gidan nan.
A'a, ba Alhaji. Haka kawai kai ta dukan yarinya da tsintsiya sai ka ce tsaka?
Shiru. Duk ba ke ke daure mata gindi ba. Kin lalata tarbiyyar yarinyar nan a garin nan? Eh? Ba dama yarinyar nan ta yi laifi a mata magana sai ta kama faɗa. Eh?
To na ji, na daure mata gindi, amma ba da ban yarinyar nan ba Alhaji. Kai kanka wata ran ba za ka ci abinci a cikin gidan nan ba.
Hajiya, me kike horin abinci? Kin manta yadda na auro ki? Da haka kike kan ki zo gidan nan?
To ani ban maka gorin abinci ba. Kawai nuna maka nake idan baka kiyaye ba, zuwa gaba wallahi za ka rasa kwanan abinci a cikin gidan nan.
Aha, saboda tana ɗauko kuɗin banza tana kawo miki ko? To shikenan. Wallahi tallahi ni da ke ne a gidan nan. Wallahi.
To ai ba abin da zaka gaya min ya dame ni.
Kai da ka kawo babanka ma na gama jinyan shi duk furfura duk majina? Sai yanzu ne zaka ga wuce mu je.
Wallahi ni zan hallaka ki a gidan nan.
Insha Allah mu je wuce, ba zai miki komai ba, ba ga na tsaye ba. Mu je, ba abin da zaka mata.
Ni ake gorin abinci a gidan nan. Lalle yau na fara ganin duniya. Yeah!
Ke wata irin daƙiƙiya ne, jahila, dabba. So nawa na zuwa gidanku ba na samun ki. Yau a ce kin fita da wannan, gobe a ce kin fita da wannan.
Bobi, ka san da wanda kake magana ko ka manta ne? Yau har kana da bakin da zaka buɗe ka ce mun wai dabba jahila? Wai ana gani na da samari? Eh, na yadda ana gani na da samari, amma kana bani abin da su suke bani? Matsiyaci irinka, ka taɓa ɗaukan dubu nawa ka bani? Je ka ga masu arzikin da koda me suka cire a cikin dukiyarsu ba sa jin komai ya taɓa dukiyarsu. Kana nan matsiyaci sai iko da gadara. To suna bani, dole na bi su, kuma yanzu iyaye na duk sanda na ga dama zan shiga gida in fito kuma duk sanda na ga dama, saboda ina kai musu abin da ransu yake so. Kaifa sai uban doka.
Ke! Ko da yake ban ga laifin ki ba, na fi ganin laifin mahaifinki.
Bobi, mahaifina ne wawa da kiki? Gaskiya ne. Wallahi tallahi ba laifinka ba ne. Dama masu iya magana ai sun ce dan kuka mai jama iyayensa zagi. To ni yau na yadda. Na ja musu zagi. Amma barin gaya maka, wallahi tallahi idan baka kiyaye ni ba, ni zan handling ɗinka the way I want. Stupid idiot.
Lalle za ki gane cewa kin yi wasa da bakar kunama. Wannan fuskan ne kika mara ko? Eh? Kai!
Idan ka kuskura ka mare ta, to ka tabbatar da cewa za ka samu kanka a police station. Matsiyaci. Duk abin da kake a unguwan nan muna sanar da shi.
Kai waye?
Baka ma san da ba unguwan nan? Labarinka yana wajen mai unguwa. Lokaci kankani ne ya rage ka samu kanka a kotu. Sai dai ka ji ka a gidan yari. Ke, wuce mu tafi gida. Banza, ga ka kamar mutum. Shi kumfar biredi.
Shit! Amma kin ci sa'a, kin ci albarkacin wancan tsohon. Ina ganin mutuncinsa. Ba don haka ba, wallahi da kin yi nadamar sani na a rayuwarki. Ko da yake.
Malam, wane ne kai zaka wani shigo ma mutane gida haka kai tsaye sai keke, babu magana babu komai?
Duk sallaman da nake baki ji ba?
Ni ban wani ji sallama ba. Lafiya?
Ke ji mana, kin san dai a girma dai na girme ki ko?
Ka dai girma kamata, amma ni wallahi baka girme ni ba.
Mamiyo, ke da waye haka nake jin surutu hayaniya haka?
Wani ne gashi nan dai wani iri da shi ya wani shigo yana wani iko, yana wani gadara. Na tambaye shi gurin waye zo, wani wai gurin oho.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Wa kake nema?
Na zo neman Malam Dangana ne.
To baya gidan nan. Ya ma daɗe da barin gidan nan.
To dan shi dan duniya ba?
Sai dai Alhaji mai gidan nan shi ma baya nan.
To shikenan. Idan ya zo a faɗa mai cewa na zo in ba Malam Dangana kuɗin shi ne da ya fito na ma'aikaci 9,500,000.
A'a, to shikenan. Kana ji? Bari idan ɗan nashi ya zo. Ka bani man takardun sai in bayar idan ya zo ya sa hannun.
To karatu ma ƙarya ne kenan. Ai shi ma sai in ya mutu ne kafin ɗan ma ya sa hannu.
Malam, baka gane abin da take nufi ba. Tana nufin tunda mahaifina Ai ɗansa ne ko? Zai iya, za ka iya kawo fayil ɗin sai ta ajiye, idan ya dawo sai ya sign. Abin da take nufi kenan.
Ke dai kin fahimci abin da take nufi ko?
Malam, kaga.
Ni wani abu da yake ɗaure min kai a nan. A ina Kakus ya samu wannan kuɗin da wannan mutumin yake magana a kai?
Kakanku ai tsohon mai ilimin boko ne. Kuma ya yi aiki da railway. Ina ga shine pension shi ya fito.
Amma gaskiya wannan tsohon mugu ne. Yana da irin wannan raina.
Mamiyo, Mamiyo. To ai ma in haushi ne ni zan fi ki jin haushi. Tunda idan mahaifin naki ya je ya sa hannu ya karɓi kuɗin, guri na za su da in take su in tumurmushe su inda nake so. Kai, baba ya cuce ni wallahi.
Wa alaikum salam. Bismillah. Bismillah. Samu kamara.
Ina wuni baba?
Zauna mu na tukunna.
Sannu baba.
Ina wuni baba?
Lafiya.
Ina wuni baba?
Lafiya.
Ina gajiya.
Lafiya lau.
Baba, to na zo ne in baka haƙuri dangane daga abin da ya faru. Ka yi haƙuri, ni na san laifina ne. Na kuskure, ba zan sake ba. Kuma haƙiƙa duniya ta koya min hankali. Shi ne na yi tunani na ce to bari in zo in baka haƙuri, baba.
Baba, don Allah don annabi baba. Duk abin da ya faru ka yi haƙuri ka yafe mana. Baba wallahi duk abin da ya faru laifina ne, kuma na gane kuskure na, don Allah ka yafe mana baba.
Eh to, yafiya dai na yafe muku.
Mun gode.
Amma duk abin da ɗa yake wa uba ba na arziki ba, ka yi mun. Ni cin mutuncin da kai mun ba zan taɓa manta da shi ba. Kuma amma ba laifinka ba ne, laifin matarka ne da yake ita ce kake jin maganar ta baka jin magana ta. To saboda haka yanzu wannan zuwan ma da kuka yi ba zuwan arziki kuka yi ba. Kun ganni ne na yi arziki, na karɓo kuɗi na na garatuti, kuka zo za ku ci banza. To ba da ni ba. Kuɗi na ba zai ciwu a gurinku ba.
Baba, ya za ka faɗi haka? Kana da wanda yake zai ci gadon ka ne banda ni?
Eh, kai ba za ka gaje ni ba, ka da gado na. Inda kana da gado na, da wannan cin mutum kai ga kaɗan duniya ko? In ko duniya ce ga ta kana cikinta.
Baba, ba za a yi haka ba. Ni dai abin da nake so da kai, ya kamata ka lura da wani abu. Tunda shi har ya riga ya gane kuskurensa, kuma gashi ya zo ya nemi afuwarka. To ina ganin ai sai a masa uzuri tun lokaci bai ƙure masa ba.
Kai, dama kai ne ka tafi ka je ka taho da su?
A'a, ni ban je na kira su na ce su zo ba.
To in ko ba kai ba ne, kada ka yadda kaza ta tono wa kanta wuƙa. Wa'annan zuwan da suka yi ba zuwan arziki suka yi ba, sun ga kuɗi, na karɓi kuɗi, za ku zo ku ci banza, ba ni ba. Kai ana ce maka ɗan duniya, to in dai wannan duniyar ce ta ishe ka riga da wando, ka shiga cikinta.
Ka yi haƙuri baba, haƙuri na zo na baka.
Ku tashi ku bani waje.
Don Allah don Allah.
Tashi!
Allah huci zuciyarka.
Sai ka fito.
Kai ga ɗan duniya hayakin kuɗi sha sha sha, kai ka to bugudun bugudun da kai za ka zo ka ci banza.
Wawa, kada ba ka bani lafiya, da can kai ka bani lafiya. Kai, ni fa kuɗi na ba zai ciwu ba. Wannan kuɗin da suka gani ba nasu ba ne, ba shi da gado na.
Ka lura dai da halin da suke ciki a yanzu, tunda har ya zo ya nemi afuwa a kai.
Wannan rugun tsimeman banza da can lokacin da yake ci min mutunci bai san haka za ta faru ba.
To, Allah shi kyauta.
Ni Malam Garba, har yanzu ni ban ga kuɗi ba, sai ban gane ba fa.
To ɗan duniya, in banda abinka, me ya tara mu a nan? Ai maganar kuɗin ne ai.
Za ka sa mana hannu a nan. Ba su sa.
A ina zan sa?
Sa a nan ƙasa. Eh.
Gashi.
Sa hannu a ƙasa.
To, Malam Garba, ni fa har yanzu ban gane ba. Sai cewa ake sa hannu ban ga kuɗi ba.
A'a, zai ma bayanin kuɗin ai.
In ce ta kawo ni.
To.
A baba ya mutu.
Amin.
Yana da 9,100,000.
Eh, haka kuɗin suke ƙwarai. Haka suke.
Ya ce a ba jikansa 500,000 domin ya yi makaranta.
Haka ne. To ai babu laifi. Allah ya ji kan baba. Ya yi kyau.
Allah ya ji kan baba. Allah ya gafarta wa mishi.
A cikin tara ya ce akwai wanda ya hidima ɗawainiyan bashi jini.
Sarki Yasir kenan.
Yasir, ya yawwa Yasir. A bashi miliyan 1.
Wani saura takwas kenan.
To alhamdulillah, dan an ɗauki miliyan 1 an ba wanda ya ɗawainiyan jini. Sai shi ma je kar wata wutar gaban nasa.
Yanzu ina miliyan 8 ɗin?
Allah ya ji kan baba.
Cikin ikon Allah.
Ka zo da su ne?
A'a, ban zo da su ba. Miliyan 8 ɗin nan da ya rage, a rana-ranan baba ya ɗauke ni da miliyan 8 muka je muka kai gidan marayu rabar.
Me?
Gidan marayu.
Yanzu miliyan 8 za ka rabar a gidan marayu?
Sun sa hannun kenan saboda ga komai a rubuce, sai da ya rubuta shi isa da muku da shi.
Ya babu zai mun haka. Yanzu me amfani kira na roƙi? Kun zo nan ku ɓata min lokaci a banza a wofi.
A sanar da kai inda dukiyar mahaifinka take.
Miliyan 8 a gidan marayu? Yanzu ni ba maraya ba ne?
Ko da kai maraya ne dai, ai hakan ma dai ina ganin ai wata falala ce a gun mahaifinka, sai dai a bi shi da addu'a.
Wannan ba. Yanzu ka tare ko kenan ko ba tare ko me?
Ni dai zan koma, abin da ya kawo mu kenan kuma na gabatar.
Dama na faɗa maka.
Baba, ya zaka mun haka? Ka rabar da kuɗi miliyan 8 a gidan marayu.
Ba za ka ci kuɗi na ba, kuma bai ciwu ba, kuma ko yanzu na rama.
Haba Alhaji, me yasa akan dukiya zaka zautu?
Gaba.
Ka taɓa ganin wanda ya mutu ya dawo? Tun da dai baba ya tafi da kuɗinsa ko, to me amfanin zaman mu a nan mu ma? Kawai ka tashi mu tafi.
Yasin, wallahi har kunya nake ji in ɗago kaina na kalle ka. Ban san ma ni me zan ce maka. Saboda na san na yi maka abubuwa da yawa. In girman Allah ka yafe mu. Ban taɓa tunani haka kake so na tsakani da Allah ba. Ashe duk duniya kai ne mai ƙaunata na tsakani da Allah. Don Allah Yasir, ka samu guri a cikin zuciyarka ka yafe mu.
Ha, ba komai, ni wannan ban ɗauke shi komai ba a cikin raina. Sannan abin da nake so da ke shine kawai Ki koma ga Allah, ki ta istighfar, Allahu ghafurur rahim, Allah zai gafarta miki.
Ba damuwa Yasir, na fahimce ka. Amma kai ma na riga na san in baka yafe min ba, Allah ma ba zai yafe min ba. Saboda akwai laifi na tsakanina da kai, akwai kuma laifina na tsakanina da shi. Don Allah ka yafe min.
Allah ya yafe mana gaba ɗaya.
Yasir, don Allah in tambaye ka.
Ina jin ki.
Na ce har yanzu akwai maganar auren mu?
Magana aure tana nan, ai in ba da ban aure ba da bin umarni da abin da ba abin da zai kawo ni wajenki. Saboda bin umarnin kawu da kaka shi ya sa na zo nan. Saboda danƙon zumuncin mu ya daɗa ƙarfi. Shi yasa duk abubuwan da kika dinga min a baya ko kaɗan ba abin da ya dame ni saboda na bi umarninsu. Ni ma ina so gaba in samu wanda za su bi umarnina don na san ba za su sa ni a turba mara kyau ba.
Wallahi Yasir, na tuba. Na tuba, na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya wuce, ba komai.
Na gode. Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma na maka alƙawari insha Allah zan maka biyayya. Zan bi ka sau da ƙafa.
Yaro bai san wuta ba sai ya taka.
Baba, baba, ya za ka mun haka? Ka rabar da miliyan 9 a gidan marayu. Ya za ka mun haka? Eh.
Ba za ka ci kuɗina ba, kuma bai ciwu ba, kuma ko yanzu na rama.
Haba baba. Dube ni yadda na zama ba. Duba a halin da ka bani.
Alhaji, ba ga irinta ba? Za ka zauna kana ta tunani-tunani kamar zautacce akan abin duniya? Me miliyan 9.5? Ka fita ka yi aiki mana ka gani ko ba za ka samu ba. In ma ban da kai, wani wanda baya neman albarka ne yana zaune da mahaifin shi a cikin gida zai kore shi? Ai sai kai wanda baka neman albarka. Gashi nan ka jawo mana da ni da 'ya'yana. Dukiyan da ya kamata mutum ya rigingina a kai ya iba ya kai gidan marayu. Ba ga irin shi ba?
Hajiya, hakkina da bakin da zaki faɗa mu? Duk abin da nake a gidan nan bakin kika sa ni ba? Na wulaƙanta ma'aifina wanda ya haife ni. Kuma har yanzu zaki ce wai na jawo kaina? Mutuniyar banza, mutuniyar wofi.
La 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 la, kamare ni.
La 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 la. Kika mare ni?
An mare ka din, ka ji ko ba daɗi mana, an mare ka din.
Mutuniyar banza, mutuniyar wofi. Kin jefa ni a rijiyar da ba igiyar da za ta iya jawo ni. Na sake ki.